Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkama da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Nishaɗin Masoya, wanda muke karanto muku wannan littafi mai suna
Da Babu Kishiya,
wanda a yau muke cikin kashi na huɗu. Ya ce abin da zaki duba Hajara, ba san gobe ba. Idan har kika zauna haka taro ko sisi ba sa shigo miki, rayuwar ba za ta miki daɗi ba fa. Shi wannan bayan Allah da zaki aura, na san ba zai rasa katifa a ɗakinsa ba ai. Sai ki haɗa sauran kayan kicin ɗinki, kina da zanin gado da labule, ki je ki haɗa ɗaki zaman ki. Ke fa ba budurwa bace, rantana wani ya yi miki gori. Ki koma yi miki gorin sai me? Idan kika duba rayuwar ma gaba ɗayanta nawa take, duba fa muga duka fa mu gawa ne a tafe, yau ne gobe ba mu ne ba. Zama aure zaki ba kyale-kyale ba. Sosai ranta ya ɓaci ta ce, yaya, kai fa namiji ne, baka san komai akan wannan abin da kake so ne ba. Gaskiya ni fa in dai ba zan yi kayan ɗaki ba, to sai dai a fasa auren. Ka mayar masa da sadakinsa kawai. Tana rufe baki yayi fara ta ce, a yau ga shirman banza, to ni ba na manta ma da sadakin wajenki ba. Haba Hajara, yanzu 150,000 ba za ta ishe ki kayan ɗaki ba? Ke ko me kika ɗauki rayuwar duniya? Kayan gado ko na 70,000 ai ya ishe ki. Ki sai katifar 50,000 ma, 30 ɗin ki samu kujera ko sakan ne ki siya, ko guda biyu ce, ba kina da kayan kicin ba? Ta haɗe yawon takaici ta ce, yaya, rayuwa fa ta canza. Wannan lissafin da kake, ko sakan ɗin zan siya sai dai marasa kyau. Ya ce, to ni ba ni kuɗin ki gani idan ban siyo miki ba. Da ya murmushin takaici ta ce, haba yaya, kana neman riƙe min kuɗi, ni da haƙina sun ƙi su fito, kuma na sake ɗaukar wasu na baka. A zabare ce, kenan nufin ki na cinye miki kuɗi ko Hajara? Ta ce, ni fa ba haka nake nufi ba, kawai ni dai wannan lissafin naka bai min ba, saboda haka ka bani ko rabin kuɗin ne na san abin da ya dace na yi. Daga haka ta tashi ta bar shawurin. Sati ɗaya suna kai ruwa rana, sai da ta fitittike ta ce ta fasa auren, sannan ya bata 100,000 da ƙyar. Ta haɗa da sadakin ta sayi kayan gado sakan da katifa ita ma sakan ɗin. Ta kaɗe tsofaffin tarkacenta tana jiran ranar aure. A satin auren ango Sa'id ya zo sau biyu sun gana, san bata ji wani shiri ta ɓangaren sa ba. Kamar yadda ita ma ko walima bata shirya ba, saboda bata ɗaukin auren ma. 10 na safe aka ɗaura auren, yan uwa na kusa da makwata sun shigo. Yayin ya ba da shinkafa, ita kuma ta ba da kuɗin cefane aka girki. Da daddare tsirarin yan uwa suka raka ta ɗakinta, dan babu ma wacce ta faɗa wa auren cikin ƙawayenta. Bayan an watse an barta ita kaɗai a gidan, ta tashi ta je ta saka sakata a ƙofar, ta tsaya a tsakiyar gidan tana haske haske da fitilar wayarta. Ƙaramin gida ne mai ɗaki biyu, sai kicin da ban ɗaki. Sai a lokacin ma ta lura da katifa a tsakar gidan. Ta ƙarasa da mamaki ganin har da jakar bako guda biyu, kamar wacce aka yi mata umarni ta buɗe, ta ga kayan sakawa ne a ciki. Sai ta ji babu daɗi, ta san dai masu jere ne suka fito da su, suka bar masa a tsakar gida, saboda sai yau aka jera. Katifa ce babba mai kyau amma sai tsami take. Ta ja bakon ta yi ɗakin gadon da ita, ta ajiye da niyyar sai gobe ta saka masa cikin sif. Ta nemi bakin gado ta zauna tana jiran shigowar ango. Shiru shiru tun tana zuba ido har ta fara kosawa. Bata ankara ba ta ga 12 ta yi. Sai abin ya fara bata tsoro. Ta nemo lambarsa ta kira shi, tana ta ringin bai ɗauka ba har sau uku. Ta saka sakata a ɗakin ta yi addu'a ta kwanta. Bacci mai cike da rashin nutsuwa ya ɗauke ta. Can cikin baccin ta ji ana buga ƙofar gidan da ƙarfi. Da tashi zauna a firgice ta janyo wayarta ta duba lokaci. Daga 2:30 na dare. Tsoro ya kama ta, duk da tana tunanin ko shi ne ya dawo. Ta kira lambar sa, bugu ɗaya ya ɗaga ya ce, Hajara, ki zo ki buɗe mini mana. Ta sauko daga gadon ta ce ta buɗe tana haska jikinsa don tabbatar da lafiya yake ko akasin haka. Ya dai? Naga kina haska ni. Tana rufe gidan ta ce, babu komai. Kawai dai tunanin inda ango zai je nake yi. A ce sai yanzu ƙarfe 2:30 zai shigo? Bai ce komai bai wuce ciki, ta bi bayansa idonsa yana sauka akan katifar da ke waje. Ya juya fusace ce, kut! Wani jahilin ne ya sar mini da makwanci na? Gabanta ya faɗi ta ce, ban gane ba. Sababbin kaya aka jera, kuma da safe zan shigar maka da ita ciki. Ya ce, amma wannan ai jahilci ne a ce katifa ta ta kwana waje. Wannan an tozarta ni wallahi. Sai ya ja dogon tsaki ya shiga ɗakin. Hajara ta dafa zuciyarta tana daidaita nutsuwarta kafin ita ma ta shiga. Da tarar da shi yana cire kaya, da mamaki take bin shi da kallo, gani ya tuɓe zur ko gajeren wando bai bari ba. To kin tsaya a kaina, ga kazar ki can. Ta kalli ledar da yake nuna mata wace ya wudla ta gefe tun shigowarsa. Ta je ta zauna a ƙasan gadon, mamaki da fargaba sun cika ta. Musamman da ta ga ya fice tsakar gida a hakan da yake. Da sauke gwaron numfashi, don haka ta buɗe ledar, kaza ce a ciki, sai biya wata guda biyu. Ta fara cin kazar a sanye kamar mara laka. Sai gani ta yana turo katifa a cikin ɗakin. Gaba ɗaya ya rufe su da katifar ita da kazar. Ta tashi da sauri ta lafiya a jikin sif. Ya ɗora ta akan gadon da ya sha zanin gado, sai ƙamshi yake. Ya haye ɗaram ya kwanta, kuma har yanzu babu kaya a jikinsa. Idan kin gama sai ki zo, ina jiran ki ko? Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. To ina zuwa, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Ɗakin kujeru ta afka har tana tattaɓe ta saka sakata tana sauke numfashi. Tunani ta shiga na wani irin miji ta aura haka. Anya ko yana da cikakken hankali? Tabbas an lulluɓe mata kura da fatar akuya. Yanzu ita ta ina za ta fara zama da wannan mutumin? San ba zai yiwu ba.
Bugun ƙofar ɗakin ne ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Ta miƙe tsaye a razana tana rarraba ido don kamar zai ɓalle ƙofar ma. Ke Hajara! Ya kira ta a fusace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, ka cuce ni, ta faɗa tana fashewa da kuka. Ya kai awa 1 yana buga ƙofar bata buɗe ba, ƙarshe sai ya fara zaginta yana cewa, ke don ka saka sanki saboda tsabar raini ni zaki rufe wa ƙofa, to don me aka yi auren? Bari gari ya waye yayin ya zo, na ji don me aka yi mini auren, wannan ai jahilci ne ba ƙarami ba. Har ya gaji ya bari bata buɗe ba dai. Tana zaune tana ta kukan bakin ciki, bata taɓa zaton faɗawa tarkon irin wannan ƙaddarar ba. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, kuma tana jin shi shi ma bai baccin ba, sai sintiri yake a tsakar gidan. Da asuba tana son fitowa ta sallah tana jin tsoro. Ana idar da sallah ta kira ya Sana waya, da ya sa ya ɗauka a kiran farko. Ko sallama ba ta yi ba ta ce, ya Sani, wa ka aura min? Da mamaki ya ce, ban gane wani aura miki ba. Sau nawa yaron yana zuwa wajen ki kafin auren? Ko wani kika ga ya zo gidan ba shi ba? Ta ce, ina nufin wane ne shi? Amma mahaukaci ne ko? Ya ce, kamar ya? Ta ce, wallahi yaya mahaukaci ne, hauka yake tuburan. Don Allah ka zo ka fitar min shi daga gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa yana jin dirar tashin hankali a kansa. Abokinsa ya faɗa masa dama Sa'id ba shi da lafiya sosai. Wani lokacin za a same shi a nutse, wani lokacin kuma yana abu na rashin nutsuwa. Kuma ya ce jifa ne aka yi masa, amma ana yi masa magani zai warke. To amma shi bai taɓa tunanin rashin lafiya ta yi tsamari da har kowa zai fahimta ba. Idan ta tabbata mahaukacin gaske ne ya kenan? Ya san dole Hajara rabuwa za ta nema, wanda hakan ba zai yi wa Aminu daɗi ba. Don ya faɗa masa ba shi da burin da ya wuce ya ga ɗan uwansa ya kintsu, kuma aure yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ya gyaru. Har yake ce masa shi fa ma zai iya biyan kuɗi kawai saboda a samu masa matar da za ta iya zama da Sa'id, ta yi haƙuri da halinsa. To shi ne fa da ya ji zancen kuɗi nan take ya kwashe labarin Hajara ya bashi, kuma ya tabbatar masa da tabbas Hajara za ta iya wannan jihadin saboda tana da haƙuri sosai, sannan tana buƙatar yin aure da gaggawa. Ya ce masa muddin zai biya shi to zai san duk yanda zai yi don ta amince ta aure shi. Ya Sani sauke gwaron numfashi tana da yarjejeniyar su da Aminu sanda yake cewa, Sani, na san halin ka fa, kana iya yin komai akan kuɗi. In dai kawai dare ne zaka sha mamaki. Zan baka 50,000 in dai yarinyar ta amince da auren Sa'idu. An yanka ta tashi, cewar yayan, don kuwa ya karɓa 50,000 fatun kafin auren. Shi ko yanzu da ya fitar da kuɗin nan ya mayar, wallahi gara a yi masa shegan duka raga-raga, gara ya san magani ya da kuɗin. Da dai a ce yana ji yana gani ya ƙirga ya mayar masa. Saboda haka dole Hajara ta yaƙuri ta rungumi ƙaddara. Bai ma san ta kashe wayar ba sai da ta ƙara kira. Firgigi ta dawo daga tunaninsa ya ɗaga wayar ta ce, yaya, ko sallah na kasa fitowa na yi. Wallahi tsoro nake ji kare min wani mugun abu. A sanyi ya ce, Hajara, ba a muna na miji to tabbas Sa'id yana da wannan matsalar. Jifa ne makiya suka yi masa, amma ana kan magani zai warke insha Allah. Ta ce, kenan yaya kana nufin na ci gaba da zama da shi a hukan? To Hajara, ya zaki ko na ce ya zami? Kaddara ce kowa da kalar tasa. Ni wallahi idan kika guje a auren nan ni kika cuta, ni ne a ruwa, dan zan shiga wata ƙwarya-ƙwaryar masifa. Da sauri ta katse shi da faɗin, yaya, ban gane ba. Da ya mutuwar aure na zai cuce ka? Idan ma masifa ce ai ni zan shiga ba kai ba. Ya ce, ba za ki gane ba Hajara, ni dan harƙalla ne. Yanzu dai an jima zan zo gidan naki mu ga yadda abin yake. Daga haka suka aje wayar. Sai ƙarfe 7 ta shahada ta fito a hankali, ta yi alwala a gurguje ta koma ɗaki don sallah. Ta tuna ma babu hijab ko mayafi a falon. Sadab sadab ta leƙa ɗakin gadon, ta hango shi shame shame a gado yana ta barci har da munshari. Har lokacin kuma babu kaya a jikinsa. Da wata muguwar sanda ta shiga ta ɗauko mayafinta da janyo ledar saurin kazarta ta fice tana sauke ajiyar zuciya. Ta koma falo ta mai da sakata. Bayan ta yi sallah ta ƙarasa kazarta ta sha ruwa, sai kuma ta fara hawaye. Haka dai ta zaune tana tufka da warwara sai ƙarfe 10 sannan ta je ana buga gidan. Ta kasa fita ta buɗe, sai da ya kira ta ya ce ta zo ta buɗe, sannan ta fita ta buɗe. Su bi ta gansu, ko ba faɗa ba ta sanya ya Sa'id ne don ta ga kamanninsu sosai. Ta gaishe su sannan suka shigo cikin gidan. Da damuwa sosai a fuskar Aminu ya ce, bai miki komai ba dai ko? Yana ina? Ta ce, yana ciki. Ki taso shi to, cewar ya Sani. Da sauri ta ce, wallahi ba zan iya ba, sai dai ko ku shiga. Aminu ya wuce cikin ɗakin, sun ɗan jima kafin su fito a tare da Sa'id ɗin. A wannan karan da kaya a jikinsa kuma fuskarsa babu yabo babu fallasa. Suka shiga falon gaba ɗaya suka zauna shiru na ɗan lokaci kafin Aminu ya ce, Sa'id, ya muka da kai akan wannan auren? Wani alƙawari kai min jiya? Da murya bacci Sa'id ɗin ya ce, wallahi kuskure aka samu, amma insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka bata haƙuri, Aminu ya masa umarni. Ya kalle ta ya ce, ki yi haƙuri. Aminu ya ce, to me ka bata ta ci da safen nan? Ya girgiza kai alamar babu komai. Ya ce, ka fita ka samu mata wani abin ta ci. Ya tashi ya fita. Sana Aminu ya kalli Hajara ya ce, don Allah ki yi haƙuri ƙanwata. Wannan lalurar tashi ce ta raba shi da mata biyun da ya aura. A da Sa'id nutsatsen mutum ne mai hankali da kamala, ga mai da kai sosai akan kasuwanci. Yana neman halak ɗinsa har yanzu da yake a haka. Kwatsam ya faɗa shaye-shaye, wallahi babu wanda ya san dalilinsa. Ashe ƙwayoyi yake sha mugaye har da giya, wanda har suka taɓa ƙwaƙwalwarsa. Matarsa ta farkon ita ce uwar 'ya'yansa uku, tana son shi kuma ta iya ƙoƙarinta akan shi. Ƙarshe iyayenta suka ce dole sai ta rabu da shi.
Rabuwarsa sai ta ƙara ta'azzara abin, shaye-shayen yin tsanani. Ni na shige gaba aka aura masa wata, satin ta ɗaya ta ƙi zama, ƙarshe kotu ta kai ma aka raba auren. Ya sauke numfashi sannan ya ci gaba, Hajara, Sa'id shi da kansa yana ƙin wannan rayuwar. Kawai rashin wacce za ta saita shi a hanya ne. Namiji fa idan ba shi da uwa a raye, ba shi da mata aure, to sai a hankali. Wani lokacin sai ya zauna ya ta kuka yana cewa ya zai yi daina wannan rayuwar. Ni kin ga ina da mata har biyu, ba zai yiwu na ce zan zauna na dinga kula da shi ba. Amma idan yana da aure, matarsa za ta dinga sanin shige da ficensa, kuma za ki iya jan hankalinsa wurin hana shi yawon daren ma. A hankali abin zai ragu insha Allah. Hajara tana share hawaye ta ce, amma idan kun duba zamana da shi akwai haɗari, idan yi mini wani abin fa, gashi mu kaɗai a gida, jiya fa kamar zai balle ƙofar nan. Ya dinga zaki na, ga katifarsa sai wari take yi, amma aka ya ɗauka ya ɗaura ta akan gadona. Ya ce abin babu daɗi, amma ki jure, za ki iya gyara shi insha Allah. Ta ce gaskiya ba zan iya ba, ina son rayuwata, ina garbuwar mu sai ta fi alkhairi har giya fa. A fusace ya Sani ce, ke Hajara, wannan ai wulakanci ne da ya mutum ya kwantar da murya ma yana baki baki, kina neman aibata masa dan uwa. Ke ba musulma bace ba, baki san kaddara ba? Idan kin raba da shi kin san inda zaki fada gaba kuma? Ke kenan haka zaki ƙara rayuwarki da garari a gari da suna aure? Wannan fa aure na uku kenan. Aminu ya ce a'a Sani, ka fita a hankali, dole za ta ji tsoro dama. Ya kalli Hajara ya ce kanwata, sai idan yana cikin hayyacinsa wallahi mutum ne mai sauƙin hali. Kin ga yadda nake bashi umarni a gaban ki, ke ma haka zai bi umarninki. Ina tabbatar miki muddin kika ja shi a ciki tsab zaki hana shi fitar da ran ma baki ɗaya. Don Allah ki daure, ki taimaki rayuwarsa. Ƴaƴan shi suna gidana wurin matata. Idan kina so ko guda ɗaya sai a kawo miki ku zauna. Ki rage jin tsoron. Ko dai baki amince da zaman nan ba? Ya tambaye ta cin bata ce komai ba. Ya Sani ya fara ya ce ta amince mana. Aminu ya ce a Sani, ba kai ne mai zama ba. Hajara ta share hawaye duk ta gigice ta ce shike dan zan gwada na gani, a kawo yaran duka mu zauna. Aminu ya ce Allah ya saka miki da alkhairi, kuma tun da har kina da zuciyar taimako Allah zai tallafa miki insha Allah zaki iya. Duk wani abu da ya miki zan baki lamba ta, kawai ki kira ni. Idan akwai abin da kuke buƙata bai siya ba, ki sanar min zan kawo miki. Zan dinga zuwa ina duba ku. Don Allah ki mini wani alfarma ki zauna da Sa'idu. Ta ce Allah ya bani iko. Sai da ya dawo sannan suka yi mata sallama suka fita. Ta zauna shiru kafin Sa'idu ya shigo ɗakin. Ta lura jikinsa a sanye yake. Ya miƙa mata leda, ta karɓa hannunta na rawa don wani mugun tsoron shi take ji. Ta fita ta je kicin ta ɗauko kofuna da faranti ta zuba shayi da indomi ta miƙa masa. Ita kuma ta ajiye nata a gefe. Ya ɗauka ya fara sha, sai da ya gama sannan ya ce ki karya mana. Kamar mai jiran umarni ta fara ci sai da ta cinye tas ta sunkuyar da kai. A sanye ya ce Hajara. Ta ce na'am, hawa ya zubo mata. Ya ce dole aka yi miki kika aure ni ko? Ta girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce ki yi haƙuri don Allah, na san ba za ki so ni ba saboda ni ba mutumin kirki ba ne, amma ina iya ƙoƙarin ganin na canza halina. Insha Allah za mu zauna lafiya. Ta ce Allah ya sa. Suka shiru na ɗan lokaci kafin ya fita. Da na je wanka ya zo ya ce mata yana zuwa. Kai kawai ta gida masa ya fice daga gidan. Ya ɗan jima sannan ya dawo. Kayan abinci ya kawo musu masu yawa sannan ya ɗauki gas ya ce zai je ya zubo. Kana ya ce mata ya tafi kasuwa. Har azahar tana zaune shiru, jikinta duka ya mutu. Tana tsoron zama auren nan, amma ta saka a ranta za ta gwada. Idan ta ga ya fi kuma dole ya shafa mata lafiya dai. Dan da ta rayuwa cikin haɗari gara ta koma ƙauye da zama ko tsoho ne ta aura. Sai da ta yi sallah ta shiga kicin, komai na buƙata ya siyo har kayan miya. Ta yi girki ta ci, ta shiga ɗakin gadon ta ɗage katifar tashi ta jingina ta da jikin bango ta gyara ɗakin. Bayan magariba ya dawo ta kawo masa abinci. Yau ta lura yana cikin hayyacinsa, yana ta janta da fira tana nokewa. Ƙarshen ta bar shi a falo ta je ta kwanta. Sai wajen ƙarfe 9 ya shigo ɗakin. Duk tana lura da shi bai sallar isha ba. Ya cire kayansa tsaf kamar jiya ya kwanta. Ya matso kusa da ita a ɗarare ta yadda ta bashi haƙƙinsa. Ko da ta fita wanka ta daɗe a tsakar gida tana kuka kafin ta koma ɗakin. Ta tara har yayi bacci haka tsirara, sai ta shimfiɗa sallaya ta ɗauko filo ta kwanta a ƙasa. Washe gari da ta yi sallar asuba zaune ta yi tana ta tunanin ta inda za ta fara gyara shi. Sanda ya tashi gari yayi haske sosai, haka baya kaya ya fita ban ɗaki. Da ya dawo bata ga alamar yi wankan tsarki ba, ya saka jallabiya ya tada sallah. Kamar ta yi masa magana sai dai tana fargaba bayan sun karya ya fice. Yau da daddare shiru bai dawo kamar jiya ba, har ta gaji ta yi bacci. Sai 12:30 ya dawo yana ta buga gidan. Ta tashi ta ji ta buɗe, tana buɗe ta ji if ya faɗo. Ashe manne yake a jikin ƙofar. Ta ja da baya da sauri tana farta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sau uku yana faɗuwa kafin ya samu ya tashi tsaye. Yau kam tana da tabbacin abu yake sosai. Ta rufe gidan, dai tsaye tana kallon ikon Allah. Sai dafa bango yake yana kiran sunanta. A tsorace ta zo za ta shige ɗakin, bata ankara ba ta ga ya tsalle ya riƙo ta yana cewa ka hamani mana Hajara. Firgici ya sa ta kwalla ƙara da iya ƙarfinta ta hankaɗe shi, kanshi ya bugu da bango sannan ya zube a ƙasa. Ganin bai sake yunƙurin tashi ba sai ta haska shi da wayarta. Daga yana ta fari da ido, wani ihun ta kwala sakamakon ganin jini a kansa. Nan jikinta ya karkarwa, ta cika da tsoro tana sake haska shi ta ga ya ma ya daina yin motsin. Da sauri ta nemo lambar yayin shi ta kira bai ɗaga ba. Sai ta kira ta yaya Sani.
Ta yi sa'ar samun sa yana ɗaga ta fashe da kuka ta ce, "Yaya, ka zo gidana, ina ga fa na kashe Sa'id." Sai ya tashi a zabure yana salati, ya zura riga ya fice. Ya sani kamar zai kife a babur ya ƙaraso gidan hankali a tashi. Yana buga ƙofar ta je ta buɗe da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "La haula wala quwwata illa billah. Shikenan kin kashe shi?" To masu sauraro, bara mu dakata nan. A cikin karanto muku wannan littafi da muke, wato littafin Akan Kishiya. Da haka nake mai cewar masu sauraro a danna mana subscribing dai, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Kana taɓa sharing. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam.